Kallon mu da sauraron mu na wannan shafi mai albarka, barkanmu da wannan lokaci. Kamar da aka sani dai, Jamilu Bauchi sunana, dan autan malama na garin Katsina. Idan yanzu kuka lalube mu a Jamilun Kulu TV a TikTok, a YouTube, a Facebook, insha Allah za ku tozali da abubuwan da muke dora. Kamar yadda muka alƙawaranta muku dai, ga mu cikin wannan gari na Kano, kuma muna dan bin su guda guda muna zanta da sarki. Mu ne maka barka da wannan lokaci.
To, masha Allah. Ne maka barka da zuwa.
Sarki, da farko za mu so mu ji tare da wa muke.
To, salamu alaikum. Jamilu Bauchi, kana tare da Inuwa Ibrahim wanda aka fi sani da Alabuɗa, sarkin dawa na garin Ja'en.
Na'am. Sarki, a ce sarki ya kai shekara nawa yana wannan sabga ta farauta?
To, alhamdulillah, gaskiya ne wannan sabga ta farauta ba zan iya iyakance ma cewar ga lokacin da muka fara ta ba. To, amma a taƙaice dai akalla in ce ma kamar za mu kai irin 30 haka da wani abu.
Na'am, ana yi.
Muna shiga. Dan tun muna 'yan ƙanana ake ɗan zuwa da mutum, muna zuwa kallo ma gindin mota. Ni a dawo lafiya. Har kuma ya kasance ana cewa ma to fa yau da ku za a tafi. To, alhamdulillahi, mun tsinci kanmu a wannan harka ne, kuma alhamdulillahi ni farauta ba zan ce ban gada ba, na gada. Domin mai dawan namu ma yana nan da ransa. To, ya dai ɗan yi murabus ne, murabus ɗin kuma da ya koma gefe.
Ya koma gehe ya aje Makaman yaƙi ya saka.
ba Kuma haƙura yi ba, ko yanzu aka ce mar ga sabgar ta taso, ko ina za a je zai zo a tafi da shi. Amma duba da yanayi na rayuwa, girma ya kama shi, ce to wannan harka ce ta matasa, suka ce mu ɗan kama musu. Kuma wane ga mahaifiyata.
Na'am, a ka gaji farauta, sarki.
Ubansu ɗaya da mahaifiyata. Kuma shi ma babansa tun da can ma shi ne sarkin dawa na wannan gari namu Ja'en, wanda ake kira da Abdulkarimu Sabo Mai Dawa, gidan gabas, Ja'en gidan gabas. To, kuma ni dan mace ne. Kuma cikin ikon Allah na tsinci kaina na zama kamar ɗan namiji, dan duk inda za a je ni nake riƙe masa jaka.
Da kai ake zuwa.
Har Allah ya sa muka taso, akwai ɗaya mai gidan namu wanda muka taso muka ga yana bin sa, shi ma Allah ya gafarta masa, Allah ya masa rahama, shine Alhaji Ɗayyabu, wanda ake cewa uban hana gori. Shi muka ga yana bin su sau da ƙafa, mu ma muka zo muna bin sa har Allah ya karɓi rayuwarsa. Da kuma Allah ya karɓi rayuwarsa, suka ce to wannan bawan Allah, tunda kai ne daidai inda za a je ka ɗan fi kusa da shi, to sai ka zo ka riƙe wannan Jagoranci.
jagoranci.
To, amma alhamdulillahi muna da manya waɗanda har yau har gobe duk suna nan, kuma duk inda za a je da su ake zuwa, wala gidan biki, wala gidan suna, wala farautar. Kuma ga matasa da ɗan taso, ana mu'amala ta arziki, ta mutunci.
Sarki.
Kuma alhamdulillahi ko ina birni da ƙauye ba inda ba ma ɗan shishiga sakamakon wannan harkar tamu ta farauta. Ita dai dama ita wannan harkar farauta ba komai ba ne a cikin ta, zumunci. To, mu kuma wannan abu na zumunci da muke gani muke sha'awa, shi yasa muka riƙe wannan mu'amala hannu biyu. Kuma alhamdulillah, mun gode Allah, muna ganin ci gaba a cikinta.
Sarki, farauta kamar da kuke faɗi ta kasu kashi-kashi. Akwai wadda ake yi ta kere da karnuka, akwai wadda ake yi ta bindiga, akwai kuma wadda ake yi ta tarko.
Gaskiya ne.
Wani ɓangare sarki yake taɓa tashi farauta?
To, mu alhamdulillah tunda muka taso, mu farautar da muka sani ita ce farauta ta kere. Za mu ɗauki kerayenmu da karnukanmu mu shiga daji. Ba ma shiga da ko bindiga ko irin wasu dai makamai haka, keran nan dai shi muke riƙewa, sai kare. Ita ce kuma farautar da muka taso muka ga iyayenmu da kakanninmu suna yi, mu ma kuma akan ta muka ɗora.
Sarki, akwai wasu abubuwa da suke faruwa da 'yan uwa mafarauta.
Kamar misali abin da ya faru a Oromi, ya kuka tsinta kanku idan kuka ji labarin faruwar waɗannan abubuwan da 'yan uwan kuma farauta?
To alhamdulillah, gaskiya irin wannan abubuwa da suke faruwa, mu muka fi kowa baƙin ciki da damuwa. Sakamakon 'yan uwanmu ne, abokan, musamman su waɗannan ma da abu ya faru da su a Oromi, duk abokan farautan mu ne. Mukan zuwa gari gari mu yi daba, ga daban mu, ga dabar su. In farauta ta taso ma, wani lokacin haka za mu haɗu da su mu shiga daji. Wani lokacin kuma suna dabar su, muna daban mu. In za su tafi za su zo a gaggaisa, to mu za mu tafi, to mu musu a da lafiya, mai fatan alkhairi kowanne. Dan hatta na faruwar wannan abu, gidajensu lungu-lungu ba inda ba mu je mun yi ta'aziyya ba. Saboda haka gaskiya abin ya dame mu ƙwarai da gaske. Muna musu addu'a Allah ya gafarta musu. Wannan kuma mun ɗauki abin a bisa ƙaddara Allah ya yi, shine silar ajalinsu. To amma muna roƙon Allah, Allah ya saka musu.
Sarki, akwai da an sani, kowa sani ana faɗan farauta, ma'ana faɗan kafa, ana faɗa kura da yada kwari, kuma kwatsam sai aka zo aka samu sulhu. Akwai wani program da muka yi da Lawan Eskila, ya ce da Sarkin Kano Ado Bayero da marigayi Sheikh Mamman Nasiru Kabara da waye gudan, ya ce ko da wannan da Kwankwaso, ko da wannan aiki kaɗai suka yi ma Allah, Allah zai iya jin kansu ya gafarta musu, saboda mutane ne suna ta kashe juna ba san dalili ba. Sai wa'annan ba Allah sai kira suka ce, menene dalilin da yasa kuke kashe juna? Sai aka yi sulhu. Sarki, da lokacin da aka yi sulhu da lokacin da ake faɗa, tunda ka rutso waɗan, tunda ka yi magana shekara 30, Wani lokaci kuka yi jin daɗin rayuwa?
Alhamdulillah. To alhamdulillah, gaskiya wannan lokaci shine lokacin da aka fi komai jin daɗi akan harka ta farauta. Sakamakon an samu maslaha, an samu daidaito tsakanin 'yan kowace unguwa da kowace unguwa. Kowa zai fito a nishaɗinsa. Ɗan nan unguwa da da ba a shiri, za a ga yanzu an fito, sun ma fi ƙulluwa, sun fi shirin. Kuma haka za a je dajin nan a yi farauta lafiya lau, a dawo ba tare da wani yau wani kallon banza ba ma, bare a ce za a yi wani rauni. Saboda haka wannan ba ƙaramin farin ciki ba ne a tattare da mu. In ka ga yanzu faɗace-faɗace irin wannan, majority za ka ga ba faɗa ne na layin mafarauta ba, faɗa ne na layin 'yan daba ko ɓarayi ko 'yan ƙwace. Amma in dai mafarauci ne a yanzu a ƙasar nan, to ina tabbatar maka da cewa in dai ya ansa mafarauci, ba shi da burin ya ga ya fita daji sun haɗu da wani wanda zai masa wani kwargane ko wani abu. To wannan babban farin ciki ne. Mana wa kanmu da kanmu fatan alkhairi da kyakkyawan zato sakamakon waɗannan mutane da suka kawo wannan sulhu da zaman lafiya. Ubangiji Allah ya saka musu da alkhairi.
Amin saboda Annabi. Sarki, wani kira gare ka ga waɗanda suke da sauran wannan abin cikin zukatan su wanda ba su anshi wannan sulhu ba na faɗan farauta?
To alhamdulillah, kamar yadda na gaya ma, duk wani wanda ka ji ya ce shi bai karɓi sulhu ba a wannan ƙadamin, to magana ta Allah, ba mafarauci ba ne mai ɗaukan kere ija kare ya saka a mota ita tafi daji. Sai dai kamar inda na gaya ma, irin 'yan sace-sace ko 'yan kwacen waya ko waye, duk ba a rasa ba. Amma insha Allah duk waɗanda mutum har zai kamo kare isa a mota, to gaskiya ba za ka tsince shi a wannan layin ba.
A bai anshi sulhu ba.
Ba bai amshi sulhu ba. Mu dai waɗanda duk muke zuwa ko mu tarar ko mu haɗu da su a daji, majority ko mun san ku ko ba ku san mu ba, da zarar an haɗu za ka ga kowa yana murna, a'a ya ga ƴan uwa, a haɗu a gaggaisa, a yi waye, in ba hannun ku ɗaya ba a yi zumunci, waɗannan su ba hannun su, waɗannan su ba hannun su.
Sarki, ana cewa yaro bari murna faɗuwarta, don wata ran ta faɗi ka dara, wata ran kuma ta faɗi ka koka. Ka taɓa danna gada aka anshe ma a daji?
Gaskiya alhamdulillah, ni dai da hannuna ban taɓa danne gada a daji wai ko a zo a kwata ko a fusga ko a yi wani abu ba. Sakamakon irin wuraren da muke zuwa farautar nan, mu imu muke haɗa gan ɗinmu mu je, duk wanda ya kama, in ma ka kama za ka yanka ta a ɗaure, rozo ɗaya za a samu a ɗora, a samu wani a ɗora masa, duk tafiya ɗaya ce.
Da jika ɗaya a farauta da kowa ya neman sa, wace farauta ta yi tsari a tsarin ku?
Gaskiya alhamdulillah, farauta in dai aka ce farauta ce, Mu a irin namu tsarin, kamar inda muke tafiya, za mu haɗu set mu imu ne, can abokanmu ne, nan abokanmu ne. Jaka ɗayan nan ita ce tafi tsari, ita ce kuma tafi cancanta, don ita za ta fi tabbatar da zaman lafiya. Domin idan aka ce ba jaka ɗaya ba ce, za a iya yin kora, karen wani ya kama, a zo a kama kokawa, wancan ma ya ce ba nasa ba ne, ko wancan ya ce nasa ne, abin kuma ya zo ya haɗu da fitina. Amma a matsayinka na har ka tabbatar cewar naman nan fa ko da karenka ne i kama, ba wani tada jijiyar wuya da za ka yi ka nuna ko wani a'a kai karanka ne ko wani waye, ka san da cewar duk naku ne gaba ɗaya. To alhamdulillah.
Sarki, ana cewa yaro ka yi biyayya ka samu asiri, kuma kowa ya bi ta babba baya kunya daji. Wani kira gare ka ga sauran ƙananan mafarauta wanda suke ƙarƙashin ku, wanda ya kamata a ce sun faɗaɗa biyayya su kamar yadda kuka yi ma uwayen gidanku? Wani kira gare ka ga sauran al'umma da waɗanda suke ƙarƙashin ka da waɗanda suke ƙarƙashin abokananka sarakan dawa? Wani kira gare ka gare su akan ita biyayya ita ke kai mutum duk inda yake kaiwa?
To alhamdulillah, Jamilu Bauchi, ita dai harkar nan dama ba komai take so ba illa biyayyar. Ba kuma ma harka ta mu ta daji ba, da harkar da ka sani tana son biyayya. Domin idan har a ko a wani layi kake, in har za ka yi biyayya, in Allah yadda za ka samu, za kuma ka iya. Dan bana mantawa, ni direba ne. Kuma akalla na kai shekara irin 25 haka ina tuka mota, tun ana kiya-kiya Hiace. Na tsinci kaina tun ina sakandare SS2 muke aka siyo yayana mota muke aiki da shi. Nake masa kwandasta, amma cikin ikon Allah, sakamakon irin girmamawa da mu'amala da muke da shi, ba na jin na samu wata 3 ko ba na jin na ban fi wata 2 ba ya fara sauka ya bani motar nan.
biyayya. Allah.
Ɗauke ta in tafi aiki da ita, ya zo gida ya tafi ma sabgarsa, har ta kai ta kawo ma ce to tun da na iya ne in ci gaba da aiki da ita. Ya ban mu. Har aka zo wasu 'yan shekaru suka shuɗe, wannan ta zamanto ma an daina wannan harka, muka dawo ɓangaren aikin tifa kuma, mota tifa haka. Nan ma dai muka zo ɗin kamar inda muka yi a wancan karan.
Aka yi biyayyan nan.
Ikon Allah haka muka sake ɗorawa da shi. Shi kuma Allah ya haɗa jini na da shi, shine babban yayana. To amma duk inda aka ce yau ga harkar tamu ta zo ta mota, kafin ki kira wani, to insha Allah zai kira ni. To kuma da ya zo ɗin nan, Allah da duk alayan da ya ɗora mu, sakamakon za mu tsaya mu ga ya suke yi, ya irin mu'amalar su da waye, za mu tsaya mu tsaye da hankalin mu dandanan sai a ce ma to gashi nan zai kai. To kuma cikin ikon Allah, ni a yanzu ba zan iya ce ma ga iya adadin yaran da na koya wa mota ba. Kuma alhamdulillah duk suna nan a cikinta suna yi. Don har yau ba a gobe ba, ina tabbatar maka da cewar farautar nan in an sa ta ko ina ne, ko ina ne, saboda hali na rayuwa, wallahi ni majority akwai ire-iren daga cikin yaran da na koya mota, yau in ce musu za mu je farauta ko Abuja ko Lagos ko wani guri, zaka ga cewa yaran nan wannan da gudunmuwarsa, wannan da gudunmuwarsa, wannan da gudunmuwarsa, sakamakon jin wannan daɗi.
Daɗin abin da aka
Wani ma ina can zai waya ya kai min abinci gida ko wani abubuwa da ya makamantan irin wannan. To kaga duk irin wannan biyayya ita take ba da su. Shi yasa nake jan hankali game da suna ɗan ƙasa-ƙasa da mu, duk dai da mu ne na ƙasan ƙasa, to amma mu ma ba za a rasa 'yan na ƙasa-ƙasa da mu ba. To muna ba su shawarwari su yi haƙuri da rayuwa. Ita wannan harka da kake gani ba girma ba ne, ba wayo ba ne, ba kuma dabaran mutum ba ce take ba shi. Ka kaddara Allah ne yake ba wa mutum.
Yake naɗa mutum.
Dan a lokacin da za a yi wannan shidima, ni har ga Allah ma ban kawo ba, kuma ma na nuna ba na so. Saboda ina ganin cewar ni wallahi ma ban isa ba ko ba zan iya ba. To amma dai su waɗannan manya namu suka yi dafifi, suka karɓi wannan abun hannu biyu, suka ce su za su ba da gudunmawa 100%. To alhamdulillah, kuma har kawo yau da abin da za mu da cikin ikon Allah da kuma sa hannunsu da madafun ikonsu muke ta dai tafiya a hakan, ana ta gwagwarmaya.
Sarki, abu na biyun ƙarshe, akwai Amadu Bauchi.
Wanda kowa ya san Bakatsina ne, amma ƙarfi da yaji ya dawo Katsina, ya dawo Kano.
Ya dawo.
Ya alaƙa ka take da wannan aboki namu Ahmadu Bauchi?
To alhamdulillah, shi Ahmadu Bauchi wannan harkar da ita ta haɗa mu da shi ta farautar. Za mu sa farauta, za mu tafi, tun yana zuwa gurin mu zai zo ya ga abin sha'awa yadda muke fitowa kanmu a haɗe, muna mu'amalan mu ba cin zarafi, ba cin mutunci, kowa babba ya san babba ne shi, yaro ya san yaro ne shi. Wannan ta haɗa mu, za mu hau mota da shi mu tafi daji, kuma idan muka je dajin nan sai ga mun je za a yi harka arziki lafiya, kowa yana jan kowa, ba wani kowa, kawai kowa na sani. Abin duk da ka yi wa kanka za ka yi wa ɗan uwanka. Ko da mun je daji mu haka muke.
Na'am. Masu kallo, Jamilu Bauchi suna na, ɗan autan malaba na garin Katsina. Kamar da aka saba dai, sarki, abu na ƙarshe, ita wannan tasha duk lokacin da ta tattauna da sarkin dawa, tunda ka ce ba mahalibi ba ne, takan roƙe shi maganin ƙarhe. Ya abin yake, sarki? Ni nan da kaza an ce ɗan autan mahalaba, duk ƙarya ce, sarki. Kawai dai abu ne na ɗan jarida, wuƙa ta shiga, reza ta shiga, komi ma shiga yake yi. To saboda haka tunda dai gani ga sarkin dawa yau, ya kamata fa a san wanda za a yi.
To alhamdulillah ne, akwai abin da na manta ma ban gaya ma ba. Akwai shi mataimaki na wanda ka san shi ita a rayuwa kowa da irin baiwar da Allah ke masa.
da Allah ke mai. Wannan gaskiya ne.
A yanzu zancen da nake ma, shi mataimaki na wanda muke cewa mai daji, Hashimu Bello kenan. Har ga Allah, a wannan harka ta mu da daji, kusan in ce ƙanena ne. Ƙanena ne. To amma a harkar tamu ta daji, ko ina za mu je, wallahi in ya ce ma ba za shi ba, ni ma ba za ni ba.
Ko me dalili?
To sakamakon shi ma akwai baiwar da Allah ya yi masa ta dajin, wacce kuma ba irin tawa ba ce. So kaga shi ma ina so a ce ko da dai bai tofa wani abu ba, mu a matsayinmu na matasa na wannan gari, abin da nake jan hankali namu da matasanmu, don Allah su daɗa yin haƙuri.
Amma za ka ɗan ƙyanƙyasa mu cewa ita wannan baiwar ga kalarta?
Eh, shi baiwa, wannan baiwar da Allah ya bashi ta akan dajin take.
Ina misali, yana da baiwar ganin nama ne ko yana da baiwar kashe nama?
Yana da baiwa.
Ko in nama ya kwari yana da burgin da in aka shaƙa za a warke, ko ya abin yake ne?
Eh, to alhamdulillah, ba na mantawa. Akwai farautar da muka je Legas. Ana ta yawo shiru shiru, shiru shiru dai Allah bai ka abin ba. Na ce masa, mai daji, ya za a yi ne? Da ya ce min, Allah ya bar sarki. Na ce ya kamata a yi mana turare. Wallahi Jamilu Bauchi, da tsayawan mu a gurin da muka tsaya, ya ɗebo garin turaren nan nasa ya zuba a jaka, muka turara, aka yi addu'o'i. Ba na jin mun yi tafiyar minti 3 sai da muka yanka gada biyu.
La haula wala quwwata, ya kwanta dajin.
Kaga ya kwance dajin.
Gaskiya ne.
Alhamdulillah, ina alfahari da shi. Ina kuma proud da shi. Duk inda za mu je farauta, in Allah ya yarda, ko dajin nan muka shiga, duk wasu abubuwa da suka shiga mana duhu tsakanin ni da shi, kowa yana ba wa kowa shawara. Abin duk da ya ga ya ɓace min, zai ce, "Sarki, a yi kaza." Haka in na ga abu ya ɓace, zan ce, "Mai daji, ya za a yi?" Haka sai ai kaza ya kamata a yi. Kuma alhamdulillahi, Allah ya haɗa kanmu da shi sakamakon zaman lafiya da girmamawa duk da muke wa iyayen namu. Allah ya haɗa kanmu da shi, ko me zami to tare muke, wala harkar gidan wala harkar dajin. To kaga wannan ma babban nasara ce.
Gaskiya ne.
Yau a rayuwa a ce a harkar tafiya, waɗanda duk kuke kusa da su, a ce komai kanku ya zo ɗaya, kuna mu'amalar ku da girmamawa da mutuntawa, za ku je lafiya, za ku da lafiya. Kaga wannan ma babban nasara ce.
Gaskiya ne.
Alhamdulillah. Kuma Jamilu Bauchi, wannan maganar da kake yi, ko yanzu maganar da kake da ka ɗiban maganin nake, in ma yanzu kake so a baka ko a gwada ma.
Yanzu ma A'a, ba an gwada ba, yanzu da za a bani, amma ba an gwada ba, sarki. An gwada aka dada man, so nake in koma wurin yarinyar nan lafi lafiya, hankali kwance. Kaga dai haka ta ƙwace mu babu.
Haka ne ba da Jamilu Bauchi.
Yawa sarki.
Mu kullum a cikin ɗiban magani.
To sarki, muna godiya.
Kuma iyayenmu alhamdulillah kullum a cikin yi mana addu'a suke.
To sarki, muna godiya.
Dan gaskiya alhamdulillah, mahaifiyata ita ma Ina godiya ga Allah, ina godiya a gare ta. Tana ba mu gudunmuwa 100% sakamakon duk inda za mu je daji za ta yi mana addu'a, za ta yi mana sauka, za kuma ta ba mu wasu addu'o'in ma da koda mun je daji za mu yi su.
Abin ya
To kaga alhamdulillah, ne mata fatan alkhairi, Allah ya saka mata da alkhairi.
To sarki, muna godiya, Allah saka da alkhairi, Allah ya sa a gama lafiya. Muna godiya.